أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Laraba 20 ga watan Zulhaj, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1440, wanda ya daidai da 21 ga watan 8 2019. Muke gabatar da karatu na littafin Bulughul Maram a wannan center din na masallacin Juma'a na Akka Islamic Center da ke nan Yola. Sati biyu da ya shige kafin hutun sallah mun tsaya ƙarshen babin tsarki a cikin wannan littafi na Bulughul Maram. Insha Allah yau za mu tashi a babi na biyu, shine babul aniya. A nan an yi maganan babi ne wanda yake magana da kwantena da mutum zai amfani da shi ko abin da zai amfani da shi wajen ci ko sha, shi ne ake bayani a kan shi. Hadisi na farko wannan babi yake cewa an Huzaifata bin Yaman radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda ولا تأكلوا في صحافهما فإنها لهم في الدنيا ولكم في الآخرة، متفق عليه. Wannan hadisi an karbo daga Huzaifata bin Yaman, Allah yarda da shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kar ku sha abin sha da kwantena na azurfa ko kuma zinari. Wato baya halatta mutum ya samu kofi na zinari ko na azurfa ya ce zai sha ruwa da shi ko ya sha abin sha da shi. Kuma aka azurfa ne. Sai ce kuma kar ku ci a cikin plate nasa. Kofi an hana, ko kuma plate da mutum zai amfani da shi ya samo na zinari ya ce zai amfani da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa fa innaha lahum fid dunya, lalle wanda za su yi amfani da ita a nan duniya ko kuma tasu ce a nan duniya, su waye kenan? Mushrikai. Walakum fil akhirah, sannan ku an bar muku ku je ku amfani da shi a lahira. Amma musulmi baya halatta ya kasance kofin shan ruwansa ko kuma plate da zai ci abinci da shi ko kuma kula ko makamanci wannan a ce yana amfani da zinari ko kuma azurfa, baya halatta ga musulmi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu, ya ce kar mu amfani da shi, domin su kafurai su ko mushrikai su yi amfani da shi a nan duniya, walakum fil akhirah, mu kuma lahira za mu same shi. Dama kamar yadda ake cewa ita duniya a bar musu ita. Shi mumini kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a duniya sijidul mumin wa jannatul kafir. Duniya furzin ne na mumini, sannan ku aljannan kafiri ne. Duk niman da kake ciki a nan duniya, to akwai wasu guraren da kana da dukiya amma dakatar da kai ba za ka shiga wurin ba. Amma shi kafiri bai da wannan katanga, shi ko ina yana faɗawa.
Mu duba mu ga ko abin da mutum zai ci da shi ko ya sha da shi, sai aka ce kar ka ci da kaza da kaza. Shi yasa ko mai malamai suke cewa mutum ya tsaya inda aka umurce shi da kuma inda mai aka hana shi. A sai musulmi shi duk abin da zai yi yana da limit, yana da iyaka. Ba ko ina za ka ringa tafiya abin da ka ga dama. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada mu sha a cikin abin shanmu da duk abin da aka yi shi da zinari ko kuma azurfa ne. Sannan kuma kar mu ci abinci a cikin kwano ko plate ɗin da aka amfani aka yi saka mai aka yi shi da zinari ko kuma azurfa. Saboda haka sai mu kiyaye. Sannan sai ke cewa shi Huzaifa bin Yaman da shi da baban shi dukansu sahabbai ne wanda kuma suka halarci mai yaƙin Uhud. Shi wanda ya ruwaito mana hadisin Huzaifatu bin Yaman ya kasance sahabi ne kuma wanda mai ya halarci yaƙin Uhud. Kuma ya kasance ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kuma ya shekaru ya rasu sai bayan rasuwan Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Sai bayan rasuwan shi ne ya rasu. Ya rasu ya bayan ya koma Sham, a can ya je rasu. Mata bi Madaini ba da katli Uthman bi 40 lailatan. Ya rasu ne bayan shekara kwanaki 40 kai da rasuwan Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Saboda haka shi ma yana da ɗaya daga cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan hadisi na biyu a cikin wannan babin ya ce wa an Ummi Salamata radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alladhi yashrabu fi ina'il fiddati innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam, muttafaqun alayh. Hadisi daga Ummu Salama, Allah ya yarda da ita, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake shan abin sha da azurfa to ya san lalle cewa yana konkodan jahannama ne a cikin cikinsa, kama ce wutan jahannama ne ke konkoda yake sha. Saboda haka wannan hadisi yana gama duk mutumin da yake ci ko yake sha da abin da aka yi shi da azurfa ko zinari, to ya san cewa yana kwankwaɗan ne mai wutan jahannama a cikinsa, kama ce yana shan wutan jahannama ne a cikinsa. Saboda haka baya halatta mutum ya ci ko ya sha da wannan zinari ɗin ko azurfa. Sannan Ummu Salama, ɗaya daga cikin matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sunanta ita ce Hindu bintu Abi Umayya, kuma ta kasance da a ƙarƙashin Abi Salama binu Abdul Asad, sunan mijinta kenan kafin ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce wacce lokacin da mijinta ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da aka zo ana mata taziya, sai take cewa bara ta sake samun miji irin Abu Salama ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha aw minhu. Ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ki ce ya Allah, ka bani ladan Jarrabawan da ka mini, sannan kuma ka canja min da wanda ya fi. To bayan ta faɗi haka ne, lokacin da ta gama idda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Ka gana murnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata din, sai ta samu canji da wanda ya fi mijinta na da da take tunanin ba za ta sake samun irin shi ba. Shi yasa kowanne lokaci musulmi idan masifa ta same shi, abin da ake buƙata ya faɗa kenan: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu mai fidda kai cikin abin da ka shiga sai Allah subhanahu ta'ala. Babu wannan. Saboda haka shi yasa ma kuma Allah ya ce su ne waye? Mutanen ƙwarai. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, ulaika humul muhtadun. Allah sai ya siffanta mutanen ƙwarai wanda suka kasance shiryayyu, sai ya ce su ne dan musifa ta same su za su ce mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muke kuma zuwa ga Allah za mu koma. Saboda haka Ummu Salama sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan min. Sannan bayan haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo aure ta, ta kasance ɗaya daga cikin matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ta kasance ta yi hijira zuwa mai Habasha lokacin da aka sabai suke Makka, kafurai sukan tsananta musu wannan lokacin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su zuwa ga mai Habasha, suka je suka zauna, suka yi gudun hijira zuwa wuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su zuwa ga wani sarki wanda ya ce yana da adalci, ya je zauna a wurin su, suka zauna a wurin shi. Saboda haka wannan rayuwar Ummu Salama yana nuna mana cewa, ko kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce ta din, duk abun da mutum ya rasa to ya mai da al'amarin shi ga Allah subhanahu wataala, zai samu canji shi. Duk abun da mutum ya rasa a duniyar nan, to insha Allah zai samu maimakon shi, matuƙar ya mai da al'amarin shi ga Allah subhanahu wataala. To wannan game da ita kenan. Ita ce ta ruwaito wannan hadisi take cewa alladhi yashrabu fi ina'il fiddati, duk wanda yake shan abin sha da kofi na azurfa, to ya san lallai innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam. Ya san lallai abin da yake kwankwada a cikin cikin shi shine mai wutar jahannama. A sai babba ne kenan, duk dukiyar mutum sai ya kiyaye duk dukiyanka. Kuma su malamai suke ce yana daga cikin mai kamar almubazzaranci, a ce mutum yana shan abin sha ko abinci da mai da azurfa din ko kuma zinari, wanda abu ne mai tsada sosai. Wani yana ce yana zaune bai da abun da zai ci bere ya sha, amma wani a ce ya je ya zauna shi kuma yana sha abun shan shi ba, kofin da zai sha watakila ce miliyoyi. To musulunci ba su mai almubazzaranci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta wa dukkan musulmi ya ce zai sha da mai da zinari. Namiji ma ya amfani da zinari baya halatta ko kuma azurfa ne, sai dai mata. Sai su mata aka halatta musu za su yi su amfani da shi. Amma namiji shi kam sai dai ya gan shi watakila hannun mutane, amma ba zai sa shi ya kawa da shi ba, ko kuma ya ce zai ci da shi ko kuma ya sha da shi, a mishi wani kwantena wanda zai kasance yana shan abu da shi ko yana sha ci. Duk da matan ma wasu malaman suna gani cewa bai halatta ce duk gaba ɗaya da shi suke mu'amala ba.
Sai dai ya kasance akwai an haɗa shi da wani abu wanda ba azurfa ɗin ba ko kuma mai ko gold ɗin. Amma dai da yawa malamai sun tafi kan cewa mata su ya halatta su yi amfani da shi ne, amma ban da namiji. Namiji kan haramta mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk mutumin da ya sai yake sha ko kuma yake ci da azurfa, to ya san cewa yana kwankwaɗon jahannama ne a cikin shi. Idan mutum zai haƙura da wutan jahannama, to sai kenan zai iya mai ya sha da wannan kofi ɗin ko kuwa plate ɗin. Amma idan mutum ya san bai zai iya haƙura ba, to sai ya bari, ya kiyaye Allah subhanahu ta'ala domin ya bashi shi a lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana za mu amfani da shi mai a lahira. Duk wanda yawa Allah subhanahu ta'ala da'a kuma har Allah ya sa shi a cikin rahaman shi, ya sa shi a cikin aljanna, to kar ya damu, ba abun da aljanna babu abun da babu, duk abun da rai take so akwai shi. Akwai abun da ido bai taba gani ba a cikin aljanna, sannan kuma zuciya ma bata taba mai ba tunanin shi ga kaza. A yanzu ko a nan duniya ne ana baka labarin wani wuri, sai ka je ka gani da idonka za ka tabbatar daga inda yake. To bire aljanna ne. Saboda haka mu yi haƙuri mu jira namu a lahira, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce walakum fil akhirah. Su su yi amfani da shi mushrikai a nan duniya, mu kuma a lahira Allah ya sa mu yi amfani da shi. Sannan hadisi na gaba yake cewa an ibn Abbasin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dubiga al-ihabu faqad tahura, akhrajahu Muslim. Daga dan Abbas, Abdullahi bin Abbas kenan, dan babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka je mai fata to ta yi tsarki. Fata ko da dabba ta mutu ana iya ɗauki fatan ta amfani da shi, sai a jeme wannan fata ne. In an jeme ta to ta yi tsarki, ta dawo tana da tsarki kenan. Saboda haka tsarkin fata shine kasance mai an jeme ta. Kuma ya halatta mutum ya yi sallah da ita, misali kamar bel da muke amfani da shi, ko da da fata aka yi, tun da riga da an jeme ta to za ta dawo mai halal. Ba kamar yadda wani suke cewa bayan mutum bai san bel nashi na fata aka yi, shin ya halatta ya amfani da shi kuwa? Ko ni zai sallah sai kaga sai ya zare bel nashi ya yadda shi gefe ya sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan fata aka jeme ta to ta dawo ta tsarkaka. Jeme tan da aka yi shi kenan ta dawo mai tsarkakikiya. To sai ka mana fata a cikin wannan babi din, bayan yana magana kan cewa mai aniya abinda mutum zai amfani da shi wajen ci ko kuma shaɗi. To sai aka ce ana guga ma da mai da fata ko? Saboda haka mai Larabawa ko kuma da can ana iya amfani da ita, mutum ya saka ruwa ya ajiye da wannan fata ne in aka je mai ta. To shi yasa sai aka kawo ta a cikin wannan babi ɗin. Sai aka ce to ita ma idan mutum aka je mai ta to ta da mai halal. Sannan ya ce Ibnu Abbas ɗin Wani ya ce wa zakara lahu sababan wa huwa annahu sallallahu alaihi wasallam mara bishati li Maimuna maitatan faqala ala istamta'tum bi ihabiha fa inna dibagu ajil dahur wa rawahu al-Bukhari. Yace dalili aka wata ran an wuce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wata akuya ta Maimuna, ɗaya daga cikin matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maceciya ana janta. Sai ce, shin ba za ku yi amfani da fatarta ba? Domin ita fata idan aka mai ce mai ta tota mai ta halatta a yi amfani da ita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, to kun ɗauki kuna zuwa ku je ku yar da ita, ai za ku ya ku ɗauki fatar ku yi amfani da ita, sai ta mai tsarkaka, ta dawo tana da tsarki. Saboda haka sai ta ce kuma sai suka ci gaba, suka je suka je mai ta, suka ringa amfani da ita bayan haka ɗin. Sai ce wannan hadisin dalili ne akan cewa lallai duk fatan da aka je mai ta, ko da dabba maceciya ne, to ta mai ta tsarkaka ciki da wajenta kenan. Saboda haka in aka tsarkake aka je mai fata, to ta halatta yi amfani da ita. Sannan hadisi na gaba yake cewa wa an Salamata ibn Muhabbiki radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dibagu juludi maitati duhuruha, sahahahu Ibnu Hibban. Daga Salmata ko Salamata ibnu Muhabbikin, Allah yarda da shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk wata fatan da aka jeme ta, idan aka jeme fata ko da dabba ce na maceciya, to an tsarkake wannan fata ɗin kenan, ta dawo tana da mai tsarki, ta dawo tsarkakekkiya, za a iya mai amfani da ita. Saboda haka fata ma mutum zai amfani da ita kamar yadda muka faɗa can baya. Ya ce wa an Salamata bin Muhabbikin bidammil mimi wa fatil ha'i wa tashdidil hi, sai ce sahibi yaudu fi mai ya'ud fi Basrin, rawahu anhu ibnuhu Sinnan qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibagul juludil maitati dahuruha. Cewa wannan yake cewa idan aka je mai fata ko da dabba mace ciya ce, to ta halatta. Sai hadisi na gaba wanda yake cewa an Maimuna radiyallahu anha qalat marra nabi sallallahu alaihi wasallam bi shatin yajrunaha faqala law akastum ihabaha faqalu innaha maitatun faqala yudahhiruha al-ma'u wal qarazu, akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i. Wannan hadisi an karbo daga Maimuna bintu Haritha, wacce ita ma ɗaya ce daga cikin matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunanta da Barratu, fasammaha Rasul sallallahu alaihi wasallam Maimuna, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa mata da suna Maimuna. Yace kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a cikin watan Zulqa'da a shekara na bakwai. To ita ta ruwaito wannan hadisin take cewa, kuma an ce ita ce kala na Ibnu Abbasin, Abdullahi bin Abbas kenan, ɗaya daga cikin abadil na sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Abbas, wanda Abbas ne shine babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita kala ta shi ce, ita ya findon shi ce. Kuma ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sake auren wata ba bayan Maimuna ne. Daga Maimuna ita ce matan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta daga ƙarshe. Yace qalat mar rasul sallallahu alaihi wasallam bi shatin, an wuce a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wata akuya jurunaha, ana janta a ƙasa, ta mutu za a je a yarda ita. Faƙala sai ce lau aqastum ihabaha, da kun ɗauki fatan ta kun yi amfani da shi. Faƙalu sai suka ce innaha maitatun, sai suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ta mutu, mace ciya ce, ba yanka ta ba, ta riga da ta mutu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu yutahhiruha al-ma'u wal qaraz, ruwa da kuma gabaruwa yana mai tsarkake ta. Idan aka samu ruwa da gabaruwa sai a mai jeme ta, in aka jeme ta sai ta tsarkaka. A nan sai aka ce kenan ruwa da kuma gabaruwan yana tsarkake mai fata. Idan aka samu fata, aka samu kowanne irin sinadari aka jeme ta, to sai ta tsarkaka. A wannan lokacin su abin da suke amfani da shi ne ruwa da kuma mai gabaruwa ɗin. Lokaci watakila ba su da chemicals kamar da yanzu muke da su a yanzu. Su suna amfani da ruwa da kuma gabaruwa sai su mai jeme fata. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, suka ce ai akuyar mace ciya ce, ta riga da ta mutu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, duk da ta mutu ai ruwa da gabaruwa yana mai tsarkake ta, za ya tsarkake ta. A wani lafazin yake cewa laisa fil ma'i wal krazi ma yudahhiruha, shin a cikin ruwa da kuma gabaruwa ai yana tsarkake ta ko ba tsarkake ta? Kenan mutum zai tsarkake ta da mai gabaruwa da kuma ruwa ɗin, ko kuma duk wani nau'i na, ko kuma duk wani sinadari da mutum ya amfani da shi, zai amfani da shi sai dawar da mai, sai ta tsarkaka. Saboda haka ya halatta a je mai fata kuma a yi amfani da ita ko da dabban ta mutu. A nan dai mun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana jan akuya ce ta mutu, za a je yadda ita yace amfani da mai fatarta. Saboda haka ko mace ciya ce ya halatta sai a ɗauko mai a yi amfani da fata ne. Hadisi na gaba yake cewa وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله إنا بأرض قوم أهل الكتاب أفنأكل في آنيتهم؟ قال لا تأكلوا فيها إلا أن لا تجدوا غيرها فاغسلوها وكلوا فيها متفق عليه. Hadisi daga Abi Thalabat al-Khushaini, Allah yarda da shi, yake cewa nace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna bi ardi qaumi ahlil kitab, mu muna ƙasan ahlul kitab, muna zama tare da su. Afanakulu fi aniyati, shin za mu ci da ƙwaryansu ko abin da suke amfani da shi wajen ci ko sha? Ya halatta mu yi amfani da shi? Ƙala sai ce la takulu fiha illa an tajidu illa an la tajidu gairaha, kar ku ci a cikinsu sai dai in ba ku samu wani ba wanda za ku amfani da shi. Amma in akwai wanda za ku amfani da shi to kar ku yi. Faksiluha wa kulu fiha, idan ba ku samu ba to ku wanke ta sannan ku ci a cikinta. Amma ka je ka ci da musamman wanda suke amfani da abin da ahlul kitab in ba halatta musu ba. Misali ga wanda yake shan giya Ko kuma yake dafa giya a tukunyan shi kuma ya ɗebo a kofin shi ya sha, ko kuma ya dafa alade ko duk wani dabban da ya kasance haramun yana girki da shi. To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu fiha illa an la tajidu ghayraha. Saboda haka hadisin sai ya ce mana idan za ka amfani da shi to kuma ka wanke shi. Shi Salabatal Kusaini in ya kasance ɗaya daga wanda suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a a bai'atu Ridwan, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai tura shi, aka tura shi zuwa mai Sham, aka tura shi zuwa ga mutanensa suka musulunta, sannan kuma ya koma Sham in ya zona. To yana zaune da ahlul kitab, sai ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna bi ardi qaumi ahlul kitab afanakulu bi aniyati, shin za mu ci da mai ƙwaryarsu ko da abin da suke ci da shi ko suke sha da shi, ya halatta mu yi amfani da shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu la ta'kulu fiha illa an la tajidu ghayraha faghsiluha wa kulu fiha. Kar ku ci a ciki sai idan ba ku samu abin da za ku amfani da shi ba, sai wannan in ya kasance dole to sai ku wanke sannan ku ci a ciki. Sai ce wannan hadisin dalili ne akan cewa su ahlul kitab ɗin suna amfani da abubuwan da suka kasance haramun ne, shi yasa aka hana. Kuma aka koda abin da suka yi amfani da shi ɗanye suka dafa giya da shi ko kuma alade da shi, to wannan ba a so musulmi ya yi amfani da shi. Amma in ba haka ba, Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat ko wa da'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa da'amuhum hillul lakum. Abincin Ahlul kitabi ya halatta a gare ku, kuma abincin ku ya halatta a gare su. To amma idan suka tsaya akan abincin da aka ce musu an halatta musu, ba abincin da suka doka suke ci wanda littafin su bai halatta musu ba. Amma inda ya kasance asali suna kan abincin da aka ce musu ya halatta su ci, to ya halatta kuma musulmi shi ma ci. Ya ce domin sashin su sun tafi cewa ya halatta ci a cikin abin da suke amfani da shi wajen girki, kuma yana kasancewa mai tsarki. Shine dalilin a hakan haka yake cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Ai abincin su ma sai aka ce ya halatta mu ci, amma fa abincin da littafin su din ya yarda musu, ba wanda su suka yarda wa kansu ba. Idan har ba sa ci abin da ya kasance haramun, to za a iya ci abincin. Saboda haka ko sun dafa abinci ya halatta ci abinci, sai dai an san abincin dama ba halattacce ba ne suka ci yanka, su yanka mushen dabba to ba ka ci, ko suka yanka alade suka ci, to wannan sai mutum ya nisance shi. Amma in ba haka ba ya halatta ka ci mai abincinsu. In suka dafa abinci ya halatta mutum ya ci ko kuma ya ci a cikin ƙwaryar da suke amfani da ita, ba hana ba. A wannan hadisi ma har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ma baka samu wani ba ya halatta sai ka wanke sai ka amfani da shi. Wayansu malam suke cewa to wannan wayan da suka kasance Suna cin alade ɗin ko kuma suna shan giya ɗin, sai ka samu ka wanke shi, sai ka sa abincin ka ci a ciki in baka samu wanda za ka ci a ciki ba. Ya ce dalili aka haka hadisin Jabir yake cewa mun kasance a wurin yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka kasance muna amfani da kwanuka ko koren da alul mushrikai suke amfani da shi, muna shan ruwa da shi kuma ba wanda ya aibanta mu akan haka. Lokacin da suka je yaƙi suka samu abin da suke amfani da shi ko butocinsu ko kuwa kwanukan da suke a ci abinci da su, suka yi amfani da shi, suka ci suka sha kuma da shi. Wannan ya ce wa qad akhraja Ahmad min hadisi Anas annahu sallallahu alaihi wasallam da'ahu yahudiyyun ila kubzin sha'irin wa ihalatin sadaqa. Yace don me? Domin wani Bayahudi ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ya ci kubz, shine misali mu a nan mu ce biredi ko na sha'ir, kuma ya karɓa. Saboda haka idan abu ya halatta a ci, to ko sun idan suka dafa ko amfani da shi, mutum zai iya amfani, musulmi zai amfani da shi. Amma idan suka yi amfani da abun da haramun ne a gare mu ko kuwa littafin su, to ya haramta mutum shi ma ce zai ci wannan ɗin a cikin kwano nasu ɗin, sai in ya wanke, kamar da wani hadisi ya ce illa an la tajidu gaira faqsiluha wa kulu fiha. In baka samu ba makawa, to sai ka wanke wannan ƙwarya ɗin ka yi amfani da shi. Sai ce wa hadisul babu mahmulu ala karahati li akli fi aniyatil iska. Yace wannan karaha ɗin an hana ne domin me? Domin suna amfani da wasu najasa ko kuwa dauɗa ɗin, abubuwan da suka kasance haramun ne. Amma in ba haka ba, inna nujawiru ahlal kitab wa hum yatbaquna fi qudurihim alkinzir. Yace ya su suna dafa me? Suna ganin suna dafa alade ko su dafa giya suna ci a cikin ƙorinsu. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza wajadtum gairaha, in kun samu wani su sai ku amfani da shi, amma in ba haka ba kar a yi amfani da shi. Hadisi na gaba ya ce wa an Imran bin Husayn radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu tawadda'u min mazadati imra'atin mushrikatin, muttafaqun alayhi fi hadithin tawilin. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Imran bin Husayn ya ce lalle annabi sira da aminci Allah tabbata a gare shi da sahabbansa sun yi alwala da wata buta na wata mata mushrika. Ganan sun yi amfani da sun yi alwala ma da buta wanda ba musulmi ba. Saboda haka dai kamar da muka faɗa can baya, idan ya kasance ba makawa ko abu ne wanda ba sa saka najasa a ciki, ya halatta kai amfani da shi. A nan dai alwala suka yi kuma da buta wanda wata mata ce mana na wata mata ce kuma mushirka, kuma muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. To sai idan za mu yi amfani da shi, za mu mai da shi asali, sai mu mai da shi a asalin shi, shine halal. Sai dan ya kasance mun ga suna amfani da mai abun da ya kasance haramun, to sai kar mu yi amfani da mai tukanensu ko kuma kwano da suke ci abinci da shi.
Amma in ba haka ba, ya halatta mutum ya amfani da shi. Ya ce baya kasancewa sai a cikin fata guda ɗaya. Ya ce imratin mushrikatin mutafakun alaihi, ya ce shekain. So wannan hadisin da ya karantar da mu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala da shi da sahabbansa radiyallahu anhum da buta na mushrika. Hadisi na gaba yake cewa wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna qadaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inkasara fattakaza makana shabin salsalatan min fidda, akhrajahu al-Bukhari. Hadisi na ƙarshe a wannan babin yake cewa an karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah yarda da shi, yake cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wannan butar shi ta kare. Duk da alƙadahu shine mai tukunya ko, amma butan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake amfani da shi ya kare, ko ƙwaryar da yake amfani da ita in kasara ta kare. Fattakaza makana shabi salsalata min fidda, sai samu wata sarka na azurfa sai ya ɗinke ta, ya ci gaba da amfani da ita. Lokacin da ta karye, sai ya samu mai wani ɓangare na azurfa sai ya ɗinke ta, ko kuma sarƙa na azurfa. To a can baya mun karanta cewa baya halatta mutum mai amfani da mai azurfa ɗin ko kuma zinari, ya ce zai amfani da shi wajen ci ko sha. Kamar yadda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ke cewa an bar musu ita a nan duniya, mu kwana mun kasance a lahira. To sai ga shi nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da sarƙa ɗin sai ɗinke mai butan shi. To nan shine sai malamai suke cewa idan ya kasance wani yanki ne kaɗan, don mutum ya amfani da shi ba damuwa. Idan wani yanki ne kaɗan wanda aka saka na azurfa ɗin ko na gold ɗin, to ba matsala. Dalili shine wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu sarƙa kuma ya ɗinke mai butarsa. Saboda haka idan ya kasance kaɗan ne to ba damuwa. Amma fa ka ɗauki a ce butanka gaba ɗaya ko kuwa kofin shan ruwanka ko kulan da za ka ci abinci a ce gaba ɗayan shanyi shi ne da mai azurfa ko kuma da gold, zinari, duk wannan baya halatta. Duk mutumin da ya kwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mai yana kwankwada a cikin cikin shi ne mai naru jahannam. Abin da yake kwankwada shine wutan jahannama. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye. Wannan shine abin da aka hana mu a cikin wannan babi ɗin, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda za mu yi amfani da kofin da za mu ci abinci, za mu sha abin sha kai, ko plate da za mu ci abinci da shi. To wajibi ne kasance ba na me ba, ba na azurfa ba ko kuma zinari. In kuma ya kasance na zinari, to mutum ya san cewa yana kwankwada ne a cikin cikin shi wutan jahannama. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye, mu nisanci sha ko ci da wannan ɗin. Kuma zai sa mutum girman kai Mutum ya ga yana ci da mai abu mai tsada. To kuma mun san cewa girman kai baya halatta ga musulmi. Kar ka ɗauki kanka ka girmama kanka fiye da inda kima, wanda kana ganin kai ba dama ya kasance za ka sha da abu mai tsada, a ce da azurfa mutum yake, wannan sai kafiri ne kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi ya hakura sai a kiyama zai sha da shi. Sannan yi mana maganan cewa duk wata fata idan aka je mai ta ta tsarkaka, idan aka tsarkake kenan ana amfani da fata wajen ɗiban ruwa, ko kuma mutum ya yi ta salke wanda yake tafiya da ita, ko abinci ɗin ma zai iya sakawa wanda guzurin shi da zai ringa tafiya da shi, ko kuma duk abin da mutum zai mu'amala da shi don fata ta kasance an jeme ta, to ta halatta za ka yi amfani da ita. Amma in ba a jeme ta ba, to kuma ba ta mai halatta mutum ya amfani da ita ba, in dai har dabban ta mutu ne, sai an jeme ta za ka yi amfani da ita. Sannan kuma an halatta mana cin abinci na ahlul kitab duk a cikin wannan babin kenan. Ya ce an halatta mana mai mu ci da cikin kwanukansu, amma idan ya kasance ba sa sa giya a cikin kwanukan nasu, ko kuma ba sa cin haramun kamar alade ne, ba sa girkawa su ci a ciki, to in ba sa ci ya halatta. In kuma suna ci a ciki, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mu ci a cikin su, sai dai idan ya kasance babu wanda za mu yi amfani da shi sai shi din, to sai mutum ya samo ya wanke shi sai ya amfani da shi. Sai ka wanke ka yi amfani da kwanukan nasu ɗin. Kuma haka abincinsu idan kuma sun kasance su ma ba sa cin haramun ɗin, kamar yadda ya tabbata cikin Alkur'ani cewa ya halatta mu ci abincinsu, su ma kuma abincinmu halal ne a gare su. To amma matuƙar suna cin abin da ya kasance halal ba haramun ba, in suna cin haramun sai a bar musu. Kamar yadda ya kasance hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alwara da butan ɗaya daga cikin mushrikan, ya ɗauka ya amfani da shi, kuma sahabbai ma suka yi amfani da shi. Saboda haka ya halatta ka yi amfani da shi in bai da ba su ci najasa a ciki ba. In kuma yana da najasa, in ka wanke shi kenan sai ka yi amfani da shi. Sai babi na ƙarshe da ya magana ya ce, hadisi na ƙarshe kai da ya magana a ciki, sai ke cewa butan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta karye, sai aka ɗinka ta da wata sarƙa na azurfa. To shine aka ce ya halatta mutum da ya amfani da kaɗan, idan kaɗan ne a ciki ba damuwa, amma ce gaba ɗaya azurfa ne to ba halatta, ko kuma ce gaba ɗaya zinari ne haramun ne mutum ya yi su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi to ya tabbatar cewa yana kwankwaɗon wutan jahannama ne a cikin cikin shi. Allah ya tsare mu. Za mu tsaya na abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladan shi, abinda muka faɗa da kuskure Allah ya gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.